Littafi Milar Tamu, kashi na uku. Rubutawa Anti Maimuna Munat. ‘Yar mutan Kazai ce ko Kazaure ne, oho, ni dai ban san me kike nufi ba. Kusan shiɗewa ta yi saboda jin maganar shi da ta yi a kusa da kunnenta, inda yake cewa, "Haba mai hulbati, wannan tsoro tun kafin ma mu shiga fagen dagan kenan." To shi kenan. A littafi da ya gabata, wato Milar Tamu kashi na biyu, inda muka kwana kenan. A cikin littafin Milar Tamu kashi na uku za mu ci gaba da labarin. Karfa kumanta, novel ɗin nan special ne domin Milat kaɗai aka yi shi. Allah dai ya ƙara danƙon zumunci. Muna son ki anti babba, muna son ki antinmu, ki ji daɗin ki. To alhamdulillah. Yau dai kam ga mu cikin littafin Milar Tamu kashi na uku, wadda muka kawo muku shi saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Kan kunnen ta zo cin, my dear, shine ba za ki jira ne na zo mu yi baccin tare ba? Hubbi jin hakan ne yasa jikinta ya ƙara yin sanyi, wani irin tsoro da yanayin firgita ne ya ƙara shiganta jin numfashin namiji kusa da ita. Wai yau ita ce kan gado ɗaya da ƙaton gardi namiji. Yau na ji ikon mai sama, ikon mai tsaga ido ba zafi. Milat, ki ji min hubbati, hulbati fa. To ba mijinki ba ne da zaki ce wani ƙaton namiji? Ya san ba za ta iya bashi amsa ba, kuma ya lura a tsorace take da shi, hakan ya sa ga baki ɗaya tun daga yanayin jikinta ya nuna. Gyara kwanciyar shi ya jawo ta, ya ɗora ta a kan ƙirjin shi, ya kwantar da kanta kan ƙirjin shi. Wohoho, ku zo ku ga Hubbi tana zazzare idanu cikin duhu. Baki ta buɗe a hankali ta ce, "Dan Allah ka ƙyale ni, kar ka min komai. Wallahi ban taɓa yi ba, ban san ma ya yake ba." Ita kanta ta yi mamakin maganan da ta furta a yanzu. Murmushi ya mata mai sauti ya ce, "To me baki taɓa yi ba kuma, princess?" Shiru ta bata ce komai bai sake cewa, "My dear, ina tambayar ki, me baki taɓa yin ba? Ni dai bacci nake ji, kar ka ƙara magana, kar ka min komai please, dan Allah kai haƙuri ka ji. Ni ma ai baccin nake ji, kin ga na yi miki wani abu ne?" Jin ɗan yatsan shi ne, jin dan shi ne yasa ya gane kuka take yi. Ya ce, "Ya salam da ya kukan me kike yi ne? Maganan bai isa ba har sai kin ƙara da kuka? Me ne miki na kuka?" Ban saba ba, ban saba haka ba." Da ƙyar ta iya furta mishi hakan. Ganin ba za ta saki jikinta ba ne yasa ya kwantar da ita a gefe, ya matsa kaɗan yanda ba za ta ji tsoron yin baccinta ba. Abinka ga wacce ta gaji, ba da jimawa ba bacci ya gaba da ita. Shi kuwa ango Hamud bai samu isasshen bacci ba sai da ya je ya rungume ta haɗi da ɗora hannun shi kan. To alhamdulillah. Dab da sallan asuba Hubbi ta motsa, kawai ta je ta a rungume a jikin mutum. Hannun shi yana nan akan ƙirjinta. "Wayyo Allah, ya zan yi?" in ji Hubbi ta faɗi haka cikin zuciyarta. Shi kuma maimakon ya ɗauke hannun shi akan ƙirjin nata ma sai ƙara turawa yake, yana ƙara wasa da su. Jikinta wani irin yanayi ta fara ji, haka kawai ta yi dangana ta ƙara yin lamo ta lafe a jikin shi. Jinta kawai take cikin wani irin yanayi, kasala, gajiya, duk sun rufe ta, ta kasa kataɓus. Bata koma baccin ba har sai da aka kira sallar asuba. Jin motsin shi alamar zai tashi ne yasa ta rufe idonta kamar mai bacci. Tana ji ya tashi ya yi miƙa gami da yin salati, sannan ya sauka daga gadon. Tule da nufa ta zaro ido ganin shi da gajeren wando, duk ta bi ta birkice, ashe ma a haka suka kwana waje ɗaya. Tana jin saukar ruwa ta shiga tunanin, shi kuma wannan wankan me yake da asuban nan? Lallai ma dama ana wankan tsarki ne ko ba a yi komai ba. Duk dai Hubbi ne ke wannan maganganu, tambayoyin nan a ranta ita kaɗai. "Haba Hulbati, kar ki bani kunya mana. Ke da nake ganin ki wayayya, amma ki rinka irin wannan maganar, to ke ma dai sai kin yi wankan." Fitowa ya saka doguwar riga ta maza irin ta sallah, nan kuwa yana isowa bakin gadon ya ɗan yaya blanket ɗin ya shafa mata hancinta da hannun shi mai sanyin ruwa. Ido ta buɗe suka yi ido huɗu da shi. Da sauri ta mayar da kanta cikin blanket ɗin. Murmushi kawai ya ce, "Ki tashi, an yi kiran sallah, zan tafi masallaci." Bata masa magana ba, shi ma ya yi ficewar shi yana murmushi. Tana ganin fitar shi ta tashi zaune ta fara kallon ɗakin. Ashe haka yake da matuƙar girma. Ita kallon ɗakin ma take.
Sai yanzu ne ma ta lura lallai kam ɗakin mai matuƙar girma ne. Tashi ta ta shige toilet, inda ta ɓata lokaci wajen kallon inda aka tsara toilet ɗin nan, sai ka ce ba toilet ba. Oh, ni yasu wai Hulbati, wannan duk ƙauyenci ne ko kuma menene? Ita ɗin ma dai sai da ta yi wankan sannan ta ɗauro alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah ta yi addu'o'i, tana shirin tashi daga wajen kuwa kan darduman sai ga Hamud ya shigo ɗakin. Ƙarisowa ya yi ɗakin, ya tako zuwa inda take, ta sunkuyar da kai har ƙasa gami da cewa, "Ina kwana?" Bai amsa mata ba, ya sungume ta ya kan gado da ita. Anti Millet, Sister Smasha tare da Anti Limati, to ku zo mu je gulma ɗakin Hulbati tare da Lollipop. To wannan takaitacce kenan. Tana cikin roƙon shi da ya sauke ta, amma fa ya ƙi har sai da ya dangana ta da gadonta. Raɗa ya mata a kunnenta tare da cewar, "Mai kuka, haka ake gaisuwa ne, a juya wa miji baya?" Hubbi jan blanket ta yi ta rufe shi ɗin ma ya shige cikin blanket ɗin a hankali ya ce, "Ai daidai ma kenan." Tana jin hakan kuwa ta fito daga blanket ɗin baki ɗaya. Shafa kanta yayi yana jin wani irin yanayi, ya ji danshi danshi. Cikin zolaya ya ce, "Princess, me ya jiƙa miki gashi gashi? Na ji danshi danshi a jikin shi." Wani irin kunya sai ta kama ta, ta zumburo baki ta ce, "Ina alwala ne." Dariya abin ya bashi ya ce, "Are you serious?" Ta gyaɗa masa kai. Ya sake cewa, "To ni baki tambaye ni me yasa na yi wanka ba, to bari in faɗa miki." Ya ci gaba da magana, "Ina cikin bacci ne na ji ni cikin wani irin yanayi, a zato na mafarki nake yi, sai da na farka sai na ganni ina wasa da jikinki, ke kuma kina ta mutsu mutsu. Na san dai ke ma kin zata mafarki kike. I'm so sorry, my dear, ban yi niyyar in yi miki komai a jiya ba." Yayi magana yana mai sake jawo ta jikin shi. Hubbi jiki baki ya mutu baki ɗaya, sai maganar zuci da take yi, ashe dama ba mafarki na yi ba, da gaske ne da na ji ana shafa ni ƙirji, ana shafa ni zuwa ƙirjina. Wayyo Allah na, ina zan shiga dan kunya, ya ganni ina jin daɗin abin da yake mini. Rungume ta yayi sosai yana shaƙar ƙamshin jikinta wadda har yanzu bai fice daga jikinta ba. Kai, Anti Milat ta iya gyara, ta iya gyara gaskiya. Rungumar da ya mata ne yana jin wani irin yanayi na shigan shi, gashi tana tsoron shi kuma bai yi niyyar ya mata komai ba a halin yanzu gaskiya. Ji yake mutumiyar tana son saka shi kunya, sai kawai ya shimfiɗe ta a gefe, ya rufa mata blanket, shi kuma ya juya ya gefe. Ba su tashi baccin su ba sai 12 na rana. Shi ɗin ma ƙarar wayar Hamud sai ta tashe su. Kallon inda Hubbi take kwance yayi tana baccin ta hankali kwance. Daga wayar yayi tare da sallama, muryar antin shi Hafsat ya ji. Bai yi mamaki ba tun da dama tana kiran shi. Ya ce, "Ƙanwata, ya aka yi ne? Sorry yayata, na sorry yayana, na tashe ku daga bacci ko? Dama mama ce ta ce za a kawo muku breakfast tunda ba ka cin abincin yan aiki. To mun gode, sai kun zo, ki gaishe min da anti." "To yayana, za ta ji." Daga nan suka yi sallama. Su Hulbatu kuwa kamar ana bacci, tunda ta je daga wayar kawai ta tashi, amma jin cewa Hafsat ce yasa hankalinta ya kwanta tunda ta santa. Hafsat yar anti Zubaida ce, yarinya ce mai hankali da ladabi ga biyayya. Tun da ta ga Hubbi ta ji tana son ta, ba kamar wancan marar kunyan ba wadda aka so haɗa su aure tare da ba tare da sanin shi ba. Anti Zubaida uwa take Mahamud, yar uwar maman shi ce. Tunda mahaifiyar shi ta rasu, komai nashi ya tattara ya dangana da Anti Zubaida. Wannan takaitacce kenan. Tana ji yayi mata kiss a baki ya tashi ya fice. Ina jin ɗakin shi zai je. Tana ganin fitar shi ta tashi ta faɗa toilet ta sheƙa wanka, ta zo gaban dressing mirror ta fara shafa mai mai kamshi. Tashi ta je wajen wardrobe ɗinta ta zaɓi atamfanta mai matuƙar kyau wadda aka yi mata ɗinkin riga da zani. Ɗinkin ya yi kyau sosai, ga atamfar ɗin ta dace da kalar skin ɗinta. Fauda ta shafa. Ta yi kwalliyarta ba irin kwalliya mai tarkacen nan ba, ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Mayafinta purple color ta ɗauka ta yafa a jikin atamfar, akwai wannan kalar a jiki. Sarƙa da ‘yan kunnenta ma abin kallo ne su ɗin ma kuwa. Hakan kuwa ta yi ta gama kwalliyarta. An samu aljannar duniya su Hulbati. Jin ƙaran buɗe ƙofa ne ya sa ta bata waiwaya ba domin ta san waye. Kafin ya iso ma inda take, kamshin turaren shi ya fara kai mata ziyara har inda take. Cikin takun ƙasaita na 'ya'yan Irin na 'ya'yan sarakuna ya ƙariso gare ta. Zama ta yi a bakin gadonta, dama a kusa da shi take. Wasa yake yi da 'yan yatsun hannunta wanda suka sha jan lalle. Jin zuwan shi, jin zaman shi ne yasa ta gane ashe har ya iso gare ta. Kama hannun ya ce, "Wow, nice flower, waye ya miki?" "Anti Mila ce ta yi min." Ta kira sunan matar, ni ma ban san ta ba. Kai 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 kai, gaskiya wannan antin takun tana zi da ku sosai. Zan je har gida na mata godiya, na biya ta biya na musamman, domin na ga ta gyara mini matata yadda ya kamata, duk da dai wajen kaɗai na gani, ban ga ciki ba. Ya yi maganarsa cikin zolayarta. Rufe fuskanta ta tana murmushi, ya kama hannunta ya ja ya ce, "Yaushe zan zama angonki ne kam?" Kunya ne ya kama ta, ta rufe fuskanta da hannunta ta ce, "Ashe dama haka yake, duk shiru-shirun nan nashi da kunyan shi nan ya ajiye a gefe yana mata maganganun banza, wadda tana jin kunyar shi. Kai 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 kai, namiji." Ƙarfe 2:30 su Sisters Masha suka iso gidan Hubbi. Nan suka wuni suka zagaye gida. Ashe dai ba girman wasa gidan yake da shi ba, ko ina gwanin ban sha'awa, ga wajen lambu, ga furanni koraye sun yi shar da su, abin da Hulbati take matuƙar so kenan. Akwai mai gadi da direba a cikin gidan, akwai kuma masu aiki guda biyu, duk 'yan gyaran gidan ne, suna nan suma. Haka zalika suna girkin su, banda Hamud, domin shi baya cin abincin 'yar aiki a gidan. Anti Zubaida yake cin abinci idan yana ƙasar, da yake ba mazauni ba ne. Anti Milad bata samu damar zuwa a wannan ranan ba, kun san mace da gidanta, dole sai ta tsaya kula da mijinta da kula da gidanta. A waya ta kira Hubbi suka gaisa, ta tambaye ta ko su Maimu sun zo, ta ce mata suna nan. Fatan kairi ta yi mata, daga bisani suka yi sallama, ta mata alkawarin zuwa gobe. Bayan la'asar suna zaune su uku a faffaɗan falon Hubbi, su uku, Maimu, Smasha da kuma amarya Hulbati. Ganin baƙi sun watse ne yasa suka shige hiransu, sai labari ake yi su Hubbi ana mata shakiyanci. Sallama aka yi a falo, "Assalamu alaikum." Suka amsa mata sallama. Da shigowarta wa za su gani? Lima ce ta tako har inda suke, mamaki kamar zai kashe su. Nan aka shiga ihun murna, oyoyo mutanen Indiya. Hubbi ne ta yi magana, "Haba sweet Lima, wai ke ce ko mafarki nake? Ya aka yi kika gane gidan?" Lima zama ta yi tare da cewar, "Haba, ai mu 'yan gari ne. Don Allah faɗa min gaskiya, wa ya nuna miki?" "Anti Milat, na kira ta ne ta ce min kina unguwar Shagari Kwatas, kuma gidan nan naki ma in ba shi da wuyan ganewa, domin irin su ba su da yawa a nan." La ila, ku ji anti babba, wato shine bata faɗa mana ba. Yanzu fa muka yi waya da ita, ni ce na ce kar ta faɗa muku, surprise nake so na yi muku. To a ba mu labarin Indiya. Lima ba ta nan aka yi auren Hubbi, inda ta ji haushi sosai don ba haka ta so ba. A ce wai auren aminiya guda amma ba ta nan, to yanayin abubuwan ne sai a hankali, haka Allah ya so. Wai a ce auren aminiya ta guda amma bana nan, to yanayin abubuwa ne sai a hankali, haka Allah ya so. Nan hira ya sake barkewa tsakanin su, dama ko a waya idan suka fara chatting tsakanin su to sai sun kai wani dogon lokaci. Allah ya ƙara haɗa kan waɗannan aminan juna, amin. Mutane 'yan ganin gidan amarya wuni suka yi suna zuwa, wasu ma tsabar gulma gulma ce take kawo su domin sun ji ana zuzuta gidan. Da kansu suka shige kicin suka girka abinci, suka gama suka yi ma Anti Zubaida, inda ta kira Hubbi ta ce za a kawo abinci. Hubbi ta ce, "La anti, ki bar shi dan Allah, ai an girka abinci." "Su waye suka girka? Ba dai yan aikin ku ba?" Anti Zubaida ta tambaye ta. "A'a, su Sisters Masha ne suka girka." "To shikenan, dama na zata yan aiki ne. Sai mijinki ba zai ci abincin yan aiki ba, duk yanda ya kai da ke ko daɗin shi. Baya cin abincin yan aiki." Kunya ne ta ji. Haka suka yi sallama. Sun gama komai suka jera kan dining area, suka yi sallar magariba suka haɗe a gidan. Bayan sun ci abinci suka buɗe ƙamshin turare na wuta da ke tashi kamar bare-bare sun yi barin turare. Waye ga kanurai, Allah sarki Fatima, alherin Allah ya kai miki. Gaisuwa ga Anti Zee tare da kuma Minal Mina. A nan suka ci abinci. Bayan isha'i kowace ta kama hanyar gidansu. Tafiya suka yi suka bar Hubbi ita kaɗai, sai 'yan aikin gida suna can ɓangaren su. Hubbi sai da ta kai wani lokaci ta je haushi, har kukan tafiyansu sai da ta yi sun barta. Shiga ɗaki ta yi ta gyara kwalliyan fuskanta, ta dawo falo. Yanzu kam wani lace ne a jikinta ta sa mai matuƙar kyau da tsada. Ɗinkin riga da siket ne, sun kama ta yadda ya kamata, ya yi mata kyau.
Tana danne dannenta a waya ta ji sallamar shi. Kanta ta ɗago, daga nesa suka yi ido huɗu. Ta kau da kanta, kunyar shi ma take ji tun daga yanzu, kuma ina ga an je ga babban birni, babban birnin maji daɗi. Akwai 'yan saka idanu, ba zan ƙarisa ba. Yaushe kuma ya canza kaya? Shi da ya fita da shadda a jikin shi, yanzu kuma da wani lallausan yadi ruwan ƙasa ya dawo. Masha Allah, ba dai kyau ba. A kusa da ita ya zo zauna, ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sannu da zuwa." Kanta ya kama ya juyo da ita ya ce, "Sake faɗa in ji, ban ji na farkon ba." Ya ta iya da wannan mutumin? Dole sai ta sake faɗa sannan ya ƙyale ta ya ce, "Princess, kunyar ki ta yi yawa a gaskiya, ki rage ta, kar ki rinka cutata da ita. Ko da yake laifina ne da ban cire ta da kaina ba." Nan dai ta ɗan basar da maganan ta ce, "Ya kamata fa kai wanka ka ci abinci, an girka." Kallonta ya ce, "Waye ya girkin?" Girgiza mishi kai. "Ke kika yi girkin?" Girgiza mishi kai ta ce, "A'a, sista na ne suka zo suka yi." Da yake ya san da waɗanda take, sai ce, "Ok, to yayi. Na zata ke ce kika yi girkin, sai mun gama amarci ne zaki fara." Yayi magana yana mai ɗaga mata gira. Yau ɗin ma bai mata komai ba, rungumar ta kawai ya suka yi baccin su mai daɗi a haka. Washe gari kuwa da anti ta zo gidan nata, inda ta sake karantar da ita yadda za ta gudanar da ibadarta na aure, ta koya mata abubuwa da dama. Kai anti, anti Milat kenan, ƙarshe ce gaskiya, na yadda Milat tamu ce. Kashi na uku sunan labarin namu kenan. Yau Sunday, Hubbi ta cika kwana 3 a gidan angonta Hamud, kuma har yanzu ba abin da ya shiga tsakaninsu. So yake ta rage tsoro da kunyan nan da take ji tukun. Da daddare tana zaune a ɗaki bisa ma keken gadonta cikin shigar bacci. Wata riga ce mai ruwan milik a jikinta, yayi matuƙar yin kyau. Chatting suke a group ɗinsu na haɗin kai. Ta shagala bata ma san da ya shigo ɗakin ba. Kusa da ita ya zauna, kan cinyar ta ya ɗora mata wani ƙaramin kwali wadda aka lailaye shi da wani abu mai kyau. Sai a lokacin ta firgita ta dawo hankalinta. Kallon kwalin ta yi da mamaki, ta kalle shi. "Wannan kuma fa?" "Buɗe ki gani mana." Ajiye wayar ta ta yi a gefe, ta ɓalle kwalin. Wata sarƙa ce ta gani a ciki mai matuƙar kyau. Cikin murna ta ce, "Ta wace?" Kai ya ɗaga mata tare da cewar, "Happy birthday, my dear." Mamaki ne ta ji ya kama ta jin hakan da ya ce, ya aka yi ya sani da yau ne birthday? Kamar ya ji abin da take faɗa ya ce, "Kin yi mamakin ya aka yi na sani ko? Wallahi kuwa, thank you, thank you very much. Na ji daɗi sosai da sosai wallahi. Tun ba yau ba na sani, tambaya ne aka faɗa mini." Za ta sake magana ya kai bakin shi kan nata ya kissing ɗin ta ce, "Ya isa haka. Ba na son yawan godiya, time for sleep. Ajiye komai ki zo ki kula da mijinki. Celebration ɗin birthday da za mu yi shi kenan a yau." Gabanta ne wani irin mugun bugawa, wani irin dum dum. Me yake nufi? Kai Hulbati, tun ranar farko kika ce ba za ki biya ba. Maybe yau ba zan, yau dai za ki biya bashin nan. Bata aune ba sai ganin kawai ɗakin ya kaure da duhu. Kankace meye ta ji ya kwantar da ita ya fara bata hot kiss. Bakon abu ne ya fara ziyartar su dukansu su biyu. Wani irin shocking Hubbi ta ji sakamakon jin hannun Hamud cikin wannan. Takaitacce kenan cikin littafi na uku, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Hubbi dai ƙoƙarin ƙwatar kanta take yi, amma Hamud ya ƙi bata dama. Ko gizo bai yi ba. Romancing ɗinta yake yi ta ko'ina ba sassautawa, don a gaskiya yau baya jin zai ƙyale ta. Roƙon shi ta fara yi tare da cewar, "Don Allah ka bari, ba na so, wallahi tsoro nake ji." Cikin murya irin ta mai tsananin buƙatuwa yake cewar, "Sorry dear, ni ma don Allah ki bar ni in angwance a yau, na kasa, na kasa haƙuri, please. Yau fa ake yin ta." Don duk wata magiya da haƙuri da take yi mishi a banza. Ai bata gama tsorata da shi ba sai da ta ji bakin shi kan breast ɗinta. Tsotson da ya fara yi akan breast ɗinta ne ya sa ta ji wani irin yanayi, tamkar ya samu wata lollipop mai zaƙi. Hubbi hawaye take yi ba kaɗan kaɗan ba saboda jin tsananin wahala da zafi na tsotsar da yake akan breast ɗinta, cikin kwanyar kanta yake ratsa ta. Hannun shi ɗaya da kuma hannun shi ɗaya yana kan ɗaya, bakin shi na kan ɗayan, yana ta murza, yana sha yana murzawa. Ya kai ƙololuwa wajen sha'awarta. Rigar jikinta ya cire, kissing ɗinta ya fara yi ta ko'ina. Ya rikice, ya birkice, ya hargitse. Kan kunnenta ya fara raɗa mata addu'ar saduwa da iyali. Hanyar shiganta ya fara nema, amma haka ya ji ta wani irin yanayi a kulle.
Ya so ya bi da ita a hankali amma nan kar ta sha wahala, amma ta ƙi ta nutsu. Hakan ya sa ya cire tausayi ya danna da ƙarfi kawai. Hubbi ko jin wani irin azababben zafi da raɗaɗi da ya ratsa ta da wani ciwo ne ya sa ta sake wani uban ƙara gami da cewa, "Wayyo Allah, mama na, mama ki taimake ni, zai kashe ni, zai kashe ni. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Ta yi ta masa magiya tana kuka, shi kuma Hamud aiki yake ta yi tuƙuru ba tare da ya san ma me yake faruwa ba. Iya azabtuwa dai ta azabtu, ta gyaru sosai, ta gurzu sosai. Su Hulbati an ji maza, don sai da ya zamana kukan ma ba ta iyawa. Lokaci mai tsawo ta ɗauka ba tare da ta san inda kanta yake ba. Lokaci mai tsawo ya ɗauka a kanta yana shagalin shi. Abin ka ga farin shiga, dukansu biyu sun jikkata, bare ma kuma Hubbi. Bayan komai ya lafa ne ya tashi ya toilet inda ya tsaftace jikin shi, ya wanka haɗi da haɗa ruwan ɗumi, ya zo ya taimaka mata a wajen wanka ma an sha dirama da ƙyar ta yadda ya taimaka mata, shi ɗin matan ba za ta iya aiwatarwa da kanta ba ne, jikinta duk babu ƙwari. Tuni dukansu biyun nan jikinsu ya ɗumame da zazzaɓi mai zafi. Magani ya sha ya bata, sai da ya sha sannan ya rungume ta suka yi bacci. Kusan 12 na rana suka tashi. Hubbi ce ta fara farkawa, ido ta buɗe da ƙyar domin jin ta ji ta yi sun mata nauyi. Yunƙurawa ta yi za ta tashi, kawai ta ji wani irin zafi da raɗaɗi a ƙasanta tamkar an tsatsaga da reza. Abin da ya faru da ita a jiya ne ya ta tuno da shi. Take ta ji wani irin kunya, yanzu shi kenan kowa kallon da zai rinka mata kenan. Wani abin ma ta yaya za ta iya haɗa ido da Hamud? Tana wannan tunanin ta ji hannun shi a jikinta. Wata irin firgita ta yi, za ta sauka daga gadon ya riko ta, ta faɗo jikin shi mai yalwar gashi kan ƙirjin shi ta faɗa, domin ko riga babu a tare da shi. Goshinta ya dafa ya ji da zafi har yanzu, a hankali ya ce, "Sorry my dear, jikinki har yanzu da zazzaɓi, mu je asibiti ne?" Kai ta girgiza cike da tsoro, ya fahimce ta sai ce da saki jikinki, babu abin da zan yi miki, na jiyan ma ya isa, na kasa haƙuri ne. Alhamdulillah. To na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na huɗu, tare suke shema.